Wannan ya rubuto cewa suna neman addu'a mahaifinsu Allah ya masa rasuwa, shine Alhaji Alti, Allah ji kansa da gafara. Yan uwa su sa cikin addu'a, Ubangiji ta'ala ya sa cikin waɗanda za a yanta daga wuta a wannan wata mai alfarma. Iyalinsa kuma Allah ba su hakurin jurewa. Sannan wani na cewa ya sayar da mota wadda yana sana'a da ita, yanzu ne zai fitar da zakka ko sai kuɗin sun shekara? Da ka'ida kuɗi mota sun kai nisabi ba a fitar musu da zakka sai sun shekara, ba su sauka daga nisabi ba, to sannan sai a fitar musu da zakka. Amma yanzu daga sayar da haja ba a fitar musu da zakka, sai in dama ta akwai kuɗin da sun kai a fitar da zakka, sai yanzu aka sayar da mota, to kaga sun karu akan waɗancan kuɗin na da, sai a haɗa a fitar musu gaba ɗaya. Ya halatta mutum ya bai wa yayansa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya zakka? Eh, ya halatta. Za ka ba shi, kuma in ka ba shi kana da lada biyu, ladan kayi zakka kuma ladan ka sadar da zumunci, kamar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nuna: as-sadaqatu 'ala al-miskin sadaqa wa 'ala dhi rahimin sadaqatun wasila. Sadaka da mutum zai bai miskini sunanta sadaka, amma idan ya baiwa dan uwansa wanda akwai dangantaka ta jini, to ya zama sadaka da kuma sadar da zumunci. Ya haƙuri. Sannan kuma a tambaya ta gaba, wanda yake tambayar cewa abin da ya shafi a gwamnati ko gwamna ko shugaban karamar hukuma ko dukkan wani mai babban mukami, ya halatta ya wari wani kuɗi na gwamnati don ya biya wa waɗansu aikin haji ko umara, ko bai halatta ba? Da ka'ida a gwamnatin musulunci, shugaba yana da damar yin tasarrufi a cikin dukiya wadda ta shafi jama'a, ana nufin dukiyar gwamnati. Zai iya baiwa wani ko ya hana wani, ko ya baiwa wani fuloti, ko ya baiwa wani, ko ya biya wa wani karatu, amma ta hanyar adalci, ba ta hanyar zaɓe ba, ba ta hanyar kuma wato baiwa wanda bai cancanta ba. Idan abin za a yi shi bil ma'ruf, sai da ba a yanar gwamnati da dukiyar jama'a ba, tunda zuwa aikin hajji ba dole ba ne ga kowa da kowa, liman fata ilayhi sabila ne. Haka umara ma ba dole ba ne ba. Sai aka wani kujera uku ko huɗu da aka tallafa wa waɗansu da ake ganin lallai sun cancanta a tallafa musu, ba don kusancin su ba, ba don gatan su cikin jam'iyya ba, ba don kusancin su da gwamnati ba, sai don cancanta su, to babu laifi. Wallahu a'lam.